Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 7. To halin rashin haƙuri irin na Hauwa ya sa mutane suka ɗan rage shigowa sayan kayan ta yanzu sosai. Sun goma da su je wani gurin su saya. Haka yasa ake barin ta da kimin kankara a fridge har su narke ta yi hasaran kuɗin ta. Wannan kenan. To cikin mota suke a ƙofar gidan su, Raiha yana yadda ran shi yake so da ita. A cikin ran shi rashin damuwa Raiha ta bar shi yana juya ta yadda yake so. Don son shi da kalaman shi koyaushe suna ƙara tasiri ne a zuciyarta don ta yarda da shi 100%. Daga nesa matasan da ke zaune suna hira hankalinsu yana gare su tun shigar Raiha motar. Ɗaya daga cikin matasan yake cewa, kai yanzu dai mutane ba su da tsoron Allah wallahi. Kadiba fa yarinyar can ina lura da ita tun ɗazun suke zaune a motar nan har ta kai motar tana motsi don kanta. Ashe ba ni ɗaya nake lura da hakan ba, in ji ɗayan matashin ya ba wa ɗayan amsa. Sai ɗayan da sai yanzu yayi magana yake cewa, ai wannan yarinyar bata yi ba wallahi, gaba ɗaya halayyar ta bai da kyawu. Bata ɗauki kanta ɗaya talakawa ba ko kaɗan, ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Ni yanzu Raiha ta fita a raina tunda abokina yake faɗa min cewa ya ganta unguwar su gurin sayan kayan maye. Kai fa Nasir ya ce wallahi ranar da ya ganta a unguwar yake ce min a unguwar nan take ne, na ce mashi eh. Shi ne yake cewa babbar yar hannu ce sosai, tana zuwa unguwar su gurin wani dila ta sayo kayan aiki masu ƙarfi a can. Sannan da ya fara magana yake cewa kai amma ya kamata mu sanya mata ido don kada ta kawo mana matsala ga sauran 'yan matan shiyan nan namu. Yanzu kai kake ganin za mu yi? Ya ce ƙoƙari za mu kama ta a hannu sai mu ɗauki mataki daga iyayenta mana, ko ya kuka gani? Haka ne sauran suka bashi amsa da sauri suna cewa wallahi in har ba a ɗauki mataki ba za ta iya gurɓata wasu ba a sani ba. To yanzu ita ina ta koyo wannan bakar aƙidar? Na ga dai a unguwar nan ta tashi a gaban mu aiko. Kai yanzu sai wani ya koya ma mutum haka ne? Haka ne, abin fa masifa ne kawai, sai sawarai ne kawai ai. Ni wallahi mamaki ma take ba ne da idan ta ya buɗe baki ɗaya a lokaci guda haka. Kai dai bari a yanzu haka ƙila a makaranta ko kuma wasu sabbin ƙawaye ne suka koya mata wannan harkar. Tana shiga gidan gurin ƙannena zan shiga ne musu faɗa wallahi su rabu da ita tun kafin ta lalata min ƙannena. Kai dai kawai Allah ya sauƙa ita kuma Allah ya shirye ta don kaga ai mahaifinta mutumin kirki ne. Uwarta kuma bata ko magana, shiru shiru ce. Mutum ne kirki ce sosai don baka jin an ce ga abin da ta yi a unguwar nan na Aisha. Sai lokaci Raiha ta buɗe ƙofar mita, ta buɗe ƙofar mota ta sako kafanta guda daga waje. Daga inda matasa suke zaune suna iya hango ta daga cikin mota tana gyara rigarta da kuma saka hijab ɗinta. Allah ya kyauta, amma dole mu ɗauki mataki akan wannan fitsarin da ake mana da rana tsaka a unguwa. Wannan kenan. Tabin duniya ya ishi zuciyar Umar Faruk, ya rasa yadda zai shawo kan mace ta yarda ta mara mashi baya akan zancen tafiyar shi zuwa Ghana. Kwallo kamar da 'yan club ɗin suke son ya je ya buga musu ball. Haka yasa ya fara dirkawa cikin shi ƙwaya kala-kala har ta kai ya shiga hali na maye sosai. Fatima, dole zo ki sayo min magani kafin duhu ya ƙara yi, don yanzu da na aika su Amira Alhaji ya gansu faɗa zai min sosai. Ki sauri ki dawo da wuri kin ji Fatima, kada ki daɗe kin ji Fatima, dare ya so mai sosai. Dan 8 saura yanzu, ban san fitan dare ga ɗiya mace haka. Ko shi dole yasa zan aike ki don kaina ya matsa min da ciwo ne sosai. Bintu ɗauko hijab ɗinta ta saka ta fito ta karɓi kuɗin mace tana faɗa mata kalan maganin da take son a sayo mata ɗin. Tana zuwa aka bata maganin ta jiyo zuwa gida. Gab da za ta shiga gidan ne ta ga mutum a kwance a bakin gate. Sai faman nazari yake hatta ɗan ramba shi za ta wuce don ta gane wane ne a kwance a gurin. Da sauri ta dawo ta ɗan duka a kan shi a hankali tana faɗin, yaya Sadauki, ka tashi ka shiga ciki, ka tashi ka shiga daga ciki, kada wani ya ganka a nan a haka. Da ƙyar ya buɗe idanuwan shi ya kalle ta cikin maye, nuna ta da hannu ya buɗe baki da ƙyar yana faɗin tare da nuna ta. Ke zan ci ubanki idan baki bani guri ba wallahi. Sai ya mayar da kanshi ƙasa. Inna lillahi, Binta ta furta a fili sai bai ƙyasa kamar za ta wuce, sai kuma ta ji ba za ta iya ba don idan har wani ya gan shi a haka a shi a ƙasa cikin maye. Yau ba kwanci hankali ga maji dama gashi kanta tun safe yake tai mata ciwo. Ko mata iya ta yi iya ƙarfinta ta ɗago shi daga kwancen da yake tana cewa, tashi ya ga koma ɗakinka don Allah. Shege, idan baki barni ba zan miki dukan tsiya wallahi, ya faɗi a cikin muryar ɗan maye. Bintu bata bi ta nashi ba sai ƙoƙarin miƙar da shi take, shi ko sai ashar yake jefa mata. Cikin iko Allah ta samu ta ɗaga shi daga inda yake kwance ta kai shi daidai kafaɗanta. Duk da ya mata nauyi amma ka ta daure ta ja shi zuwa cikin ɗakin shi. Da ƙyar ta lalubo ki daga jikin shi cikin aljihun wandon shi na baya ta buɗe ɗakin. Tana shiga wani wari da ke hancin ta, haka ta daure ta kai shi bakin katifar shi ta ajiye shi. Sai barci yake a kafaɗanta cikin maye, tana son kifar da shi don duk ta gaji saura ƙirs ma su zube tare. Sai ya kwararo mata amai da fitsari a lokaci guda, duk ya ɓata mata jiki da shi. Haka ta daure ga warin amai yana damunta ta kifar da shi akan katifar ɗakin. Kallon hijab ɗinta da ya lalace da amai da fitsari ta tare da girgiza kanta tana Allah ya kyauta. Ta ja mai ƙofar ɗakin ta da dunƙule hijab ɗinta.
Ya lalace da aman shi. Gab da za ta shiga gida ta ji karan motar Alhaji Habu da ke dawowa daga kasuwa, shi da sauran yaran shi da ke bin shi kasuwa. Da sauri ta karasa daga kada su ga fitowarta daga fat ɗin samarin gidan, kuma ɗakin Sadauki su fassara mata zance. A can cikin gida kuma Maji hankalinta ya tashi sosai ganin Bintu ta daɗe, sai ga ta sai dai kuma a hargitse take don hankalinta ya tashi. Amira da ta kalle ta da ta shigo gidan take cewa, "Ke lafiya kika dawo ta kila wata kala haka da ke? Ji da jikinki ya lalace." Sai da Bintu ta kalli jikinta take cewa cikin sauri, "Faɗuwa ne gurin kwata da wata mota ta biyo gefe na." To amma ai bai ba kwata ba da wannan, kamar amai ne jikinki. Tace gurin masu sai da abinci ne. Ta miƙa Maji maganin ta shige ciki don duk a tsawale take da aman da ke jikinta. Sai da ta wanke ta gyara jikinta tsaf ta fito falo inda suke zaune tana kallo shirin da ake a Sokoto TV. Maji dai bata ce musu ƙala ba don kanta da yake damanta da ciwo a lokacin. Sai da ta ɗauki lokaci bayan ta sha magani sannan kan ya lafa mata. Don ranar bata ko fito zuwa yi wa mai gidan nasu sanda dawowa ba. Wai ko yayanku ya dawo kuwa, don ban ga ya shigo ya ɗauki abincin shi ba. Amira ta ce, wa ya san mashi, kila yana can gurin yawon banzan shi, sai baba ya san bai gida ya zo ya taiwa mutane masifa akai. Bintu ta ce, da zan shigo na gan shi zai shigo da leda. Da leda da ya sayo doya da soyayya gurin mai saidawa na gan shi da zan wuce yana saye. Oho, ashe shi sa ban ga ya shigo ba, ya samu abin da zai ci kenan. Ai da yana jin yunwa da yanzu ya shigo ya cinye mutane abinci, in ji Maryam. In bai ci abinci a nan ba, ina kuke so ya je ya ci ne, Maryam? Ni dai idan zai shigo ya ci a nan ɗin ai zai fi min komai daɗi. Bintu ta ji tausayin Maji ya kama ta. A cikin zuciyar take cewa, kai uwa uwa ce dai. Da yau Maji za ta san halin da ɗanta yake ciki, ta san da yanzu suna cikin tashin hankali da bala'i a rayuwarsu. Amma dai Allah ya rufa wannan asirin, an wuce gurin, in ba wani ikon Allah ba kuma. Tana jin suna hiran su amma bata saka musu baki ba, sai faman tunanin tunanin take yi a ranta. Shigowar Baba Fat ya katse mata tunaninta, suka fara gaida shi suna bashi sannan dawowa. Bintu ce ta fara miƙewa ta shige daga ciki, sai Alhaji ya bi su Amira da harara, dole suka miƙe su misi suka shige bayan Bintu. Ya ce, marasa kunya kawai, wai har baƙuwa ta fi su hankali sani da kuma sanin ya kamata. Har yanzu gwaggon yarinyar nan bata dawo ba ne ba ko kuwa dai? Bata dawo ba, mace ta bashi ansa a taƙaice. Ta ƙara da cewa, ni ban ma san rabuwa da yarinyar don halinta na kirki yayi min. Ki dai ji da kanki kafin ƙara jajibo kanki wani sabon matsalan, ya bata amsa a taƙaice. Ai Fatima ba matsala bace, zan ma iya cewa zamanta ya zama min alheri don kaga yaran nan suna samun karuwa sosai a gurinta. Ga ta karama amma akwai addini sosai a kanta. Ta gode wa Allah da ya bata wannan baiwar har ta kai ga samun yabo haka na alheri. Allah mu ma ya shirya mana yaran mu. Ban ganki ba ne ba yasa na biyo na gani ko lafiya, don na san ba halinki ba ne ba rashin zuwa yi min sanda kasuwa ba. Mace ta dan ya matsa fuska kana tana cewa, wallahi tun safe nake fama da ciwon kai, yanzu ma aka sayo min magani na dan sha, shine na ji ya dan lafa mini. Na so na je gaishe ka amma sai na yi tunanin ko ka shige ciki ne. Ki daina shan magani haka ba tare da likita ya baki umarni ba, idan kin ji hakan ya matsa miki ai da kin kira na zo mun tafi asibiti ko? Na ga ciwon kan ne kawai shi sanya ban ɗauke shi wani babban ciwo da za ni wani asibiti ba. Haka da kika ce a lokacin da ya karasa takon shi inda take zaune yana kai hannun shi akan wuyanta don jin taɓa jikinta ya ji lafiyanta. Kaya ba Alhaji, ai na samu sauƙi da na sha maganin nan yanzu. Ki dai bar wasa da ciwo don ciwon da aka raina shi ke zama babba. Allah dai ya sauƙa, in ji mace ta faɗa cikin ɗan sauƙi ajiyan zuciya. Ki bar dai tunani akan wannan yaron. Ki kai kukanki ga Allah, shine zai ba mu mafita akan shi insha Allah. Allah ya yarda, in ji mace ta faɗi. Voice ɗinta so soft don zancen Sadauki yana tayar mata da hankali sosai. Daga aka yi mata sai da safe ya bar fat ɗin nata cikin tausaya mata halin da take ciki yanzu kan lalurar ɗan nata wanda duk ta tayar da hankalinta akai. Washe gari sun tashi kowa na batun fita zuwa makaranta, sai Bintu ce a gida don ita yau ba su zuwa makaranta, suna hutu. Fat ɗin nasu ya shiru, baka jin motsin komai, duk lokacin kowa ya fita zuwa nashi sabgan gaban shi don ci gaban rayuwarsa. Wani irin yunwa ne ya farkan da shi daga nauyin barcin da ya mai tsawo, bai san inda yake ba. A hankali ya buɗe da shi inda ya kura asili ɗin ɗakin nashi ido. Can ya kai kallon shi ga agogon da ke ɗakin, a hankali ya ga har 9:30 na safe ma. Da gida ya miƙewa zaune ya samu har ya kai tsaye don yunwan da yake ji, ya yi amai sosai da yawa a lokacin. Wanka ya shiga, yana wanka ne abin da ya faru da shi da dare ya fara da mashi a rai. Kai aiko na shige sun da wannan bakuwar yarinya ta san da wannan zancen. Da yanzu na san ta faɗa ma halin da ta ganna a ciki daren jiya. Aiko idan har ta faɗi sai ya mata dukan da sai an kwantar da ita a asibiti. Sai da ya shirya tsaf ya fito tare da kulle ɗakin shi nufi cikin gidan.
Dan ya gaida Maji kuma karya, sai dai gaban shi na faɗuwa. Ba dan yana son cin abincin ba da ba zai shiga gidan ba ma a lokacin. Da sallama a bakin shi shiga na Sadida ya haɗu da mama a ƙofa, amma bai mata magana ba, ya shige abin shi. Ta bi shi da rana tana faɗin mara kunyan yaro kawai. Tabbatacce. Maji da ke zaune saman sallah tana lazimi ta karɓa sallaman shi na cewa, sai yanzu ka tashi ne babana, kowa a gidan manya da yara kowa ya kama gabansa. Yace cikin ɗan shafa a kan shi, wala Maji, barci ne ya ƙara ɗauke ni bayan mun dawo daga sallah. Ai jiya da daddare muna ta jiran ka zo ka ci abinci baka shigo ba, har ana batun rufe gida sai Fatima ce ke faɗa muna cewa sai gaban shi wani irin faɗuwa raras kafin ya ji ma yarinyar mai ta faɗa wa Maji ɗin. Maji ta ce take cewa ta ce min wai ta ganka daidai lokacin kuma ta fito daga cikin ɗaki tana cewa mama, a canza zanin gadon ne? Wani uwar harara ya watsa mata sai da ta kasa faɗin maganar da za ta ƙarasa faɗi. Maji ta ce, ashe jiya doya ka ci ka kwanta? Ga ta ita ce ke ce min ta ganka kana sayan doya da kwai da dare da na aike ta. Wani wawan numfashi ya sake tare da ɗan sauke sakin fuskar shi ce, eh wallahi Maji, shi nake son ci, shi sanya na saya ai. Fatima, ɗauko yayan ku abincin shi ya karya. Ya fita shi ma dan ban son zaman gidan nan kamar mace. Maji ta juya inda yake tana cewa, ina kwana yaya? Can ƙasan harshen shi amsa mata da lafiya ƙalau. Ta juya zuwa cikin kicin ta ɗauko mai abin karin shi ta kawo mai gaban shi. Ta duka dan ta aje mai faki idan Maji yana cewa, Allah ya taimake ki da baki faɗi ba, da na karya ki wallahi. Da sauran Bintu ta miƙe ta bar falon don kada ya ƙara ce mata wani abin kuma, don ko yanzu da a tsorace take da shi, don mashayi ba abin da bai iya yi. Suna ci suna hira, mahaifiyar nashi na dan mashi hira mai kama da nasiha, sai cin abincin shi yake hankalin shi kwance abin shi. Daidai Bintu na shigowa ta je yana cewa, ni dai Maji, don Allah ki yarda min na tafi wasan nan. Ki haƙuri ki gwada ki gani idan ba zan canja ba. Idan ban canja ba kada ki ƙara bari na tafi don Allah Maji. Dakata Sadauki, na riga da na faɗa maka cewa ba zan yarda da zancen tafiyanka ba. Wani ƙasa can da babu kowa ba na gida a tare da kai ba. Nan ma da kake a gaban mu, yaya aka kwashe da kai? Bintu bata san yadda aka yi ba ta ce, mama ya ce don girma Allah ki bar shi je, insha Allah za ta ga canji a gare shi da yardan Allah. Ke da addu'an ki kawai yake nema da yardarki. Da har zai buɗe baki ya ce, ke wa ya sa bakin ki, zan balla ki yanzu nan, amma sai ya ji Maji ta ce, Fatima bar shi kawai, ni na san halin abin da yake. Ni na san halin abina. Ki yarinya ce baki gane me nake nufi da zance na yanzu ba, amma zancen tafiya babu shi. Tafiya ma wai na wasan ƙwallo, haba sai ka ce uwar banza da bata san ciwon kanta ba. Maji komai za mu sai dai addu'an ku, don haka kamata yake sawa zancen albarka ki mara mashi baya ya kai ga ƙudurin shi. Dan ba a san me gobe zai iya yi ba. Shiru mace ta ce, kai Bintu ba dai iya magana ba da ke dai kam. Shi ko Umar shiru yana mamakin wannan yarinya yadda ta iya magana haka kamar wata tsohuwa can. Fatima na ji zancen ki, sai na yi shawara. Ya dan dakace ni kawai na gama nazari na gani. Daga haka ya miƙe ta da cewa cikin murya da babu daɗi, zan fita sai na dawo, Allah ya tsare. Tace sai ka dawo. Haka ya fita ciki babu ƙarfi ya bar ɗakin, sai dai ya ji daɗin yadda wannan yarinyar ta saka baki har mace ta ɗan yi taushi sosai akan magana. Tun lokacin da suka yi wannan magana hankalin Maji bai kwanta ba, sai sakawa take da warwarewa a ranta. Daga ƙarshe dai ta watsar da zancen ma kawai. Ana cikin haka gwaggon Bintu ta dawo daga ƙauye. Kawai sai ta zo gidan bayan ta huta don ganin Bintunta. Nan suka tare da murna, sai bin Bintu take da kallo daga baki ita canza mata a fuskanta, ta ƙara haske da ƙiba, ta wani irin kyawu da ita abinta. Nan ta shiga yi wa Maji godiya da karamci da ta yi mata akan riƙe mata yarta, yar ɗan uwanta da take hannunta. Maji ta ce, haba hajiyar masa, ai Fatima mutum ne kirki ce, mutum ce ita, yarinya ce mai daɗin zama da sanin ya kamata sosai. Na ji matuƙar daɗin zama da ita a gidan nan don ta taimaka min da abubuwa da dama a gidan nan. Haka ne ma yasa na ce ko kin dawo ba zan barta ta koma gurin ki ba, sai dai mu zauna nan da ita, tunda da nan da can ɗin da gurin ki ai duka abu ɗaya ne, kuma a shiya ɗaya muke da ke. In dai hakan ba zai takura miki ba gwaggo. Gwaggo ta godiya da karamcin Mace tana cewa, na gode hajiya, dama ba zama na dawo yi ba, don jinya nake a can na yayata da bata da lafiya. Shi na ga na barta a nan da sunan sati 2, gashi har na yi sati 4 a can. Ba ku da labari nan, kada hankalinku ya tashi na rashin jina da baku yi ba na tsawon lokaci. Ai babu komai, na san tunda na ji ki shiru lafiya ne ai, tunda kin san inda aka bar ta ai. Nan suka dan taɓa hira da Gwaggo tana bata labarin rashin lafiyar uwar ta da ke jinya a ƙauyen su. Da za ta wuce ne ta buƙaci Bintu ta raka ta ta ɗan gyara gidan dan ƙoran da yayi na rashin mutum a cikin sa na wani ɗan lokaci. Aiki sosai Bintu ta yi a gidan, har da girki sai da ta yi musu don su ci. Tana yi tana tambayar Gwaggo labarin mutanen gidan. Sai da suka nutsu ne Bintu ke faɗa mata irin rayuwar kawaici da ta samu a gurin Maji da kuma irin matsalar da take ci akan ɗanta Bai jin magana da buƙatar shi a gurin mahaifiyar shi na son tafiya wani guri buga ƙwallo da yake son zuwa yi. Gogo ta ce, kai amma ko Hajiya da ta bar shi, dan bata san ko shine mafitanta ba a rayuwa, tunda har ya mata alƙawarin canzawa idan ya dawo din. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.